Masu kallon mu tare da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Circle. In wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.
Tun a makon jiya ne dai kwamishinan shari'a na Kano, Barista Musa Abdullahi Lawan, ya shaida manema labarai cewa akwai tuhuma a kan Alhassan Ado Doguwa dangane da waccan tarzomar zaɓe da ta wakana a garin Tudun Wadar Ɗan Kadai, kuma har ma akalla mutane uku suka mutu yayin da wasu da yawa suka jikkata. Babbar kotun tarayya da ke nan Kano ita ce ta ba da belin shi Alhassan Ado Doguwa a Litinin ɗin makon jiya, kwana 3 bayan da kotun majistare ta Kano ta miƙa shi gidan ajiya da gyaran hali gabanin kammala tattara bayanan da suka dace domin gurfanar da shi a babbar kotun Kano. Sai dai masu kare hakkin bil'adama da tabbatar da adalci sun fara zargin kwamishinan shari'a na Kano da laifin jan kafa wajen sake gurfanar da Alhassan Ado Doguwa a gaban sabuwar kotu.
Babu wanda zai shakku cewa shi kwamishinan shari'a yana da interest a harkar nan na kare wanda ake zargi, domin idan ba shi da interest, ranar da ita kotun tarayya ta ba da belin shi, me yasa bai ɗaukaka ƙara ba? Domin ita ma wannan kotun masana sun ce ba ta da hurumin abin da ta yi. Me yasa shi kwamishinan shari'a bai tafi kotun da take da hurumi ba? Kuma kar ka manta, dama zargi ya yi ƙarfi akan cewa za a yi amfani da wani surkulle na shari'a da masana suke kiran shi nolle, wani sashi ne na kundin tsarin mulki da ya ba shi attorney general dama ya iya ma cewa ya dakatar da wannan kes ɗin. To wannan abin ya ƙarfafa wannan zargin na cewa akwai alamu na cewa ana shirin za a shashantar da wannan al'amari.
Kwamrar Kabiru Sa'idu Dakata kenan na zauren gamayyar ƙungiyoyin tabbatar da adalci na Kano. To amma a nasa ɓangaren, tsohon jami'i a kwamitin daƙile yaɗuwar ƙananan makamai a nahiyar Afirka ta Yamma, Kwamar da ya Shu'aibu Ungwaggo na cewa.
Shi Alhassan Ado Doguwa babu wata kotu yanzu da take tuhumarsa da wannan laifin. Ai sai ka kai shi kotu ne zaka tabbatar da cewa kana zargin sa. To ba kai shi kotu ba yanzu. An kai shi kotu daga baya an ce bata da hurumi da sauransu, an sakar, kuma har yanzu ba wani motsi da aka yi na tabbatar. Abinda su suke faɗa gwamnati shine suna nan suna ƙoƙari su kai shi. To sai sun ƙoƙari sun kai shi din sannan za a tabbatar da zargin ma. So yanzu Alhassan Ado Doguwa kamar ni da kai yake, wanda bai yi komai ba. Sai gwamnatin jihar Kano ta shirya zargin, ta kai gaban kotu cewar ana zargin wani da kaza. To daga nan ne kuma shari'a za ta fara. Saboda haka muna jira mu ga shin ana zargin sa din ko kuma ba a zargin sa. Sannan kuma daga nan ne ƙungiyoyi na duniya zaka ga sun fara magana. Kasancewar ba gwamnati bace kadai ke da alhakin kare rai ba. Akwai ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama wanda suna da dama, suna da haƙƙi na su kare hakkin bil'adama. Saboda haka in ma gwamnati ba ta yi ba, abin da Bahaushe ke cewa ai bayan tiya akwai wata caca.
Ta yiwu hakan ce ta sanya Kwamrar Kabiru Dakata ke cewa.
Wallahi idan aka ci gaba da jan kafa ba a yi abin da ya kamata ba, ba fa abin da za mu fa da ya wuce mu tafi kotun hukunta manyan laifuka ta duniya. Idan aka yi sakaci da wannan al'amari muka ga jan kafa yayi yawa, wallahi za mu tafi Hague.
Kwamishinan shari'a na Kano, Barista Musa Abdullahi Lawan, ya ki cewa uffan lokacin da na bashi dama ya kare kansa game da wancan zargi na cewa yana ƙoƙarin amfani da dabaru na shari'a da dokoki domin kashe tuhume-tuhume a kan Alhassan Ado Doguwa.
A nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto, kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin sabon sababbin shirye-shirye.